Ga jerin manyan 'yan wasan tsakiya midfielders guda biyar mafiya kyau a duniyar ƙwallon ƙafa a wannan shekarar da muke ciki ta 2026. Kaf duniyar ƙwallo babu kamar su in dai a buga tsakiya ne. A lamba na biyar kuwa muna da Declan Rice. Declan Rice fa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Argentina, kana daga ƙasar Ingila, yana da mugun kyau a tsakiyar nan fiye da duk yadda kake tunani. A lamba na huɗu kuwa muna da wannan ɗan wasan Vitinha. Vitinha daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kana daga ƙasar Portugal, mugun ɗan wasa mai kyau ne a tsakiyar nan fiye da duk yadda kake tunani, yana buga abin da ya kamata. A lamba na uku kuwa muna da ɗan wasa Pedri. Pedri daga zinariyar ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan wato ta Barcelona, kana daga ƙasar Spain. Wannan ɗan wasan shi ma yana da kyau a tsakiya fiye da duk yadda kake tunani. A lamba na biyu kuwa muna da wannan ɗan wasan wato Jude Bellingham. Jude Bellingham daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kana daga ƙasar Ingila, shi ma ko mugun ɗan wasa mai kyau ne a tsakiyar nan sosai sosai ba kaɗan ba. Sai daga ƙarshe a lamba na ɗaya, ɗan wasan tsakiya da ake ganin shine mafi kyau a duniyar ƙwallon ƙafa baki ɗayanta a wannan shekarar shine Rodri daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kana daga ƙasar Spain. Wannan ɗan wasan yana da mugun kyau, mugun kyau yake da shi a tsakiyar nan fiye da duk yadda kake tunani. Mutanen Manchester City dai sun yi sa'a a nan.